Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har kullum dai kowa da sanadin mutuwarsa a rayuwa, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa almotu wahidin alsababu kasiran. A yau ne dai aka samu wani alhini, wani al'amari wanda ya ɗaurewa mutane kai, duk da yake cewar an saba samun irin wannan al'amari. Saboda me? Ko a cikin garin jihar Kano wannan al'amari ya faru, a inda wani yaro ya kashe kansa sakamakon wai bai ci jarabawa a makaranta ba. Wannan al'amari ya ɗaga wa mutanen jihar Kano hankali. Saboda me? Yaron yana son karatu, kuma a ƙarshe ya faɗi jarabawa. Gwamnatin jihar Kano kuma ta ce ba za ta biya musu wannan kuɗi ba. To kwatsam kuma sai wani mutum aka same shi ya rataye kanshi. Abin da yake faɗa shi ne, yunwa da fatara ce ta sa ni na rataye kaina a garin Daura, jihar Katsina. Amma wannan mutane suna ganin ba zai zama uzuri ba, saboda duk mutumin da ya kashe kanshi ya san makomarsa. Shi dai ya ce yunwa ce da fatara da wahalar rayuwa ta sa ya rataye kanshi. To Allah ya ba mu wadatar zuci. Muna so kuma daga ƙarshe ka danna mana subscribe a channel ɗin nan tamu ta Hausa Global TV ko kuma Hausa GTV. Idan kuma ka yi subscribe tun a baya, muna so kai like, kai sharing bidiyon mu don mu samu ƙwarin gwiwar tura maka bidiyo su irin waɗannan masu muhimmanci. Muna godiya.